To jama'a, yau za mu tattauna akan Jordan ne. Idan muka koma Jordan kuma, musamman akan dambarwar da take so ta fito a cikin gida, shine labari mai daɗi dai shine ƙasar America tana nan tana cire sojojin ta gabaki ɗaya, gaba ɗaya a cikin Jordan, saboda kun san mutanen fa ba sa son mutuwa, ba sa son mutuwa ko kaɗan. A labarin da yake zuwa mana yanzu haka, duk wasu jiragen yaƙi da kayan yaƙi da kuma sojoji ana fitar da su, wasu ana tsallakawa da su ƙasar mamaya, wasu kuma sojojin kuma suna fita daga ƙasar Jordan gabaki ɗaya. Amma kun san me ƙasar America ta ce? Ta yi takaici da baƙin ciki yanda a ce wai 'yan ƙasar Jordan ne suke bada bayanan sirri ake kai musu hare-hare. Ba su taɓa tunanin cewa al'ummar ƙasar Jordan za su ci amanar su haka ba. Idan ba ku manta ba, shekara 3 zuwa 4 da suka wuce, daidai lokacin da ƙasar mamaya take mugun kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Jordan, a ƙasar a Gaza kenan. Ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare a ƙasar a Gaza a wannan lokacin. Wallahi ƙasar Jordan tana kallo, ba abin da ta iya yi. A wannan lokacin mun kawo muku bidiyon yadda 'yan ƙasar suke fita zanga-zanga, yadda suke fita zanga-zanga ake kashe su, ake kama su. Ina ganin a rana ɗaya ma mun kawo bidiyon sai da aka kama 'yan zanga-zanga sama da 1,000. Haka aka sa ƙarfi da ƙarfin makamai. 'Yan Jordan fa 'yan uwa ne, bakin boda ne da su da Gaza. Asali ma auratayya ya shiga tsakaninsu. Majority duk wani ɗan Jordan zai yi wahala bai da 'yan uwa a Gaza, a Palestine ba shi da shi, zai yi wahala saboda daman bakin boda ne. Amma haka ƙasar Jordan tana ji tana gani, tana ji tana gani. Na rantse da Allah, al'ummar ƙasar Jordan suna ji suna gani, gwamnatinsu bata hana abin da ake ragargaza 'yan Palestine ba. Idan sun fito zanga-zanga a kama, idan sun fito da suka ga kaman yayi yawa, cin zalin yayi yawa, cin zarafin yayi yawa, mutanen ƙasar Jordan sai suka koma gefe suka yi shiru, suka zuba gwamnatin ido. To sai fa yanzu Allah ya kawo lokacin da za su ɗauki fansa. Ashe suna nan sun riƙe shugaban ƙasar. Daman shugaban ƙasar shine na Yahudawa. Suna nan sun riƙe. Sai yanzu da aka zo wannan martanin, su da kansu ke bada bayanan sirri, su da kansu suke tura bayanan sirri da inda aka ɓoye sojojin ƙasar Amerika da inda duk wani ɓoyayyen bariki. Saboda ƙasar Jordan idan an ce akwai barikin sojojin Amerika sama da 50 ba za a yi musu ba. Banda bariki, banda sansanoni, banda wanda yake a ɓoye, banda ma wanda kawai sai an zagaye shi baka isa ka je gurin ba, banda shi, banda manya-manyan otel. To yanzu da Allah ya kawo lokaci, wannan abin da ƙasar mamayan ta yi wa ƙasar Palestine, suna nan aran suna neman hanya saboda suna neman mafita, saboda an fi ƙarfin su ne suka ja baki suka yi shiru suka yi ta addu'a. Sai yanzu sai Allah ya kawo lokaci. Allah yana kawo lokaci kuwa sai suka dinga mika bayanan sirri. Abin da zai baka mamaki fa, ba fa 'yan ƙasar kaɗai ba, har a cikin ma'aikatan, har a cikin ma'aikatan wanda ba yanda suka iya, har da su suke bada bayanan sirri. Idan ɗaukan sojoji aka kai cikin gari, yanzu aka irin da yadda aka yi wancan. To yanzu ƙasar America ta fito ta yi Allah wadai da abin da aka yi mata, kuma ta tabbatar da cewa kuma sannan fa ƙasar Jordan fa wata katanga ce daga ƙasar mamaya. Ko hare-hare aka kawo ƙasar mamaya fa, Jordan ce take karewa. Yanzu haka 'yan yamanai suka kai mata hari, Jordan za ta kare. Idan Jamhuriyar Musulunci ta kai hari, Jordan za ta kare. Idan 'yan Gaza lokacin Hamas suka kai hari, su suke karewa. Sai ta zama kawai ita ba ta kare 'yan uwanta, amma tana kare Yahudawa. Su da kansu shugaban ƙasar Amerika yake ce, Netanyahu yake cewa shugaban ƙasar Jordan suna yana musu. Akwai ma lokacin da ya ƙi karewa, sai da suka ce za su hukunta shi, har yana bari makami yana shiga ƙasar mamaya. To yanzu ga lokaci na aka je aka jibge makamai dan ƙasar mamaya, aka jibge sansanonin sojoji dan ƙasar mamaya, aka tilla sojoji dan ƙasar mamaya. Duk abin da aka ga an yi wa Jordan, to saboda ta kare ƙasar mamaya ne. To da yake Allah baya bacci, da Allah ya kawo lokaci, kawai yan ƙasar, na gaya muku, sai dai kawai su dinga, ba ma sai an baka kuɗi ba, kana zaune kawai zaka mika bayanan sirri. Kawai aka yi fata-fata ala dole yanzu sun fita. Yanzu an bar ƙasar mamaya daga ita sai ƙasar mamaya. Shi yasa cikin yan kwanakin nan za ga ƙasar mamaya ta haukace, tana ta gyare-gyare, ta tona ramin ƙasa, ta canja Iron Dome, Iron Dome cikin jeji ne ko ina tana sawa. Abin ma ya wuce misali mai misali, saboda sun tabbatar da cewa fa al'ummar Jordan kar suke, ba za su taɓa bari ba. Kuma sannan a kishin kishin ɗin da muke ji, su ma suna niyyar fita zanga-zanga, sai dai ba za su fita ba saboda ƙarfin da ma'aikatan Jordan suke da shi a kansu, amma za su ba da bayanan sirri. Shi yasa muka ce a hankali a hankali fa kowa zai tsaya a matsayinsa ne. Wanda kake ganin cewa baka tare da shi fa, a ransa, a baki ne, amma a ransa yana tare da kai.
To nan gaba kaɗan jamhuriyar musulunci abin da za ta zama a Middle East gabaki ɗaya. Kuna nan kuna haukanku, kuna taimaka a ƙasar mamaya, kuna taimaka ita kuma tana nan tana bin hankalin 'yan ƙasa. To Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya mu bita, Allah ya nuna mana ƙarya kuma mu guje ta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su abu ta kansu. Allah ya sa mu dace.